Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
ديننا ديننا أمن على الدنيا توخه الجميع.
إخوتي هلا إياب نحوه هلا رجوع، إننا بالدين أسد ولنا الحصن المنيع، فاسأل الأكوان عنا.
إخوتي، نحن أشبال العقيدة، نحن أشبال العقيدة، نحن أشبال العقيدة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma allimna ilman nafi'an. Yan uwa musulmi, barkanmu da kasancewa a wannan shiri namu da muke magana akan hakkokin gabbai a jikin ɗan adam. Idan ba ku manta ba, a satin da ya wuce mun yi bayani ne akan gaban nan ta harshe da Allah ya bawa ɗan adam, wanda yau ma dai za mu ɗora a kanta saboda nauyinta, saboda girmanta, saboda matsayin wannan gaba da irin kariya da Allah ya bata. Ake so ɗan adam kuma ya kiyaye wannan kariya, kada ya yi amfani da wannan harshe ya jefa kansa halaka. Bahaushe yana cewa baki shi ke yanka wuya. Fashin bakin wannan magana shine baki shi ke yanka wuya, ma'ana da baki da harshe za ka faɗi maganar da zai jawo a yanke wuyanka ko a rataye ka. Wanda ya shiru ya huta, bai da matsala, bai yi magana ba ma ballantana a kama shi. Yasa malamai suke cewa man kathura kalamuhu kathurat akhta'uhu, wanda maganganunsa da surutansa suka yi yawa to kurakuransa za su yi yawa. In dai kana da yawan magana to insha Allahu laifuffukan kuma za su yi yawa, sai dai in kana yawan magana ne akan addini ko alheri. A daina soke burutsu, a daina maganganu ratatata, ba a san me ake faɗa ba. Mutum kullum idan zai magana ya rinka auna ta kamar yadda muka yi bayani, dan kada kurakuranka su yi yawa. In kurakurai suka yi yawa kuma dole mutum ya tafi wutar jahannama, Allah ya kiyaye mu. Ya kai bawan Allah, kada ka bari bakinka ya yanka ka. Wani abin mamaki, Bahaushe wannan magana da ya faɗa a karin magana ce mai kyau ƙwarai da gaske. Baki shi ke yanka wuya. Eh kwam lalle gaskiya ne, kuma wannan magana ta dace da ayoyin Alkur'ani, ta dace kuma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa Allah ya bawa harshe kariya, yana cikin gabbai da suka samu kariya da tsaro a gurin Ubangiji, kuma aka sa masa dokoki wanda kiyaye su shine sai mutum ya zama ba a yanka masa wuya ba. In aka yanka wuyanka kuma shikenan ka tafi. Kada ka yadda ka rinka magana sai abin da ya shafe ka. La tatakallam illa fi ma ya'nik. Akan harshenka, hakkin harshenka akan ka, kada ka bari yayi magana sai da abin da ya shafe ka. Shi Allah ya baka shi ni'ima ne, amma fa duk abin da ka faɗa shi kuma zai faɗa, duk abin da zuciyarka ta zugo shi zai faɗa. To so ake ka bashi control, ma'ana ka bashi wani tsaro na musamman. Kada ka bari harshen ka ya rinka faɗan abin da duk zuciyarka ta ainihin yanke ma. Kada ka bari zuciyar ta yanke maka sharri. Da abin da bai shafe ka ba kar ka yi. Shi yasa manzo Allah faɗa cikin hadisi, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Yana daga cikin kyawun musuluncin mutum ya bar abin da bai shafe shi ba. Da Zaidu da Amru suna magana, to kada ka shiga maganar su. Kada ka zo ba a sa ka a cikin zance ba ka shiga. Ka san akwai wanda zai zo ya tarar da mutane guda biyu suna ganawa, suna tattaunawa, sai ya zo ya zauna, ba a kira shi ba fa, sai ya shiga ya sa baki. Kaga watakila zancen ba da shi ake ba, ba a gayyace shi ba. To a nan gurin ka cutar da hakkin harshe a kanka. Ba a ba da dama, shari'a ba ta ba da dama ba ga mutum ya shiga cikin maganar da bata shafe shi ba. Wannan ka zama gayyar soɗi kenan, gayyar soɗi karyalu da yake biya kwano.
Wai wata mata ce aka gayyace ta, ai ba a gayyace ta gidan biki ba, sai ta tattara kayanta saboda sha'awa da son yar ina da biki ce, sai ta je gidan biki. Yaya aka yi da kirinkinta da rawar kanta, ta je ta taka musu ludayi a gidan biki ta karya. Da aka zo kayya kayya, waye ya karya wannan ludayi, waye wannan? Sai aka ce ai waccar matan ne. Sai aka zo ana bincike tukun, ke waye ma ya gayyato ki? Sai ce ita ba wanda ya gayyato ta, kawai zuwa ta yi. Sai aka ce to tunda ba a gayyace ki ba kika shigo nan, to kwano za ki biya ba a ludayi ba, kuma dole ta biya kwanon. Shine gayyar so da karya ludayi ki biya kwano. Mai shiga zancen mutane wanda ba a gayyace shi ba, ba a sa shi ba, ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya saba wa hakkin harshe da Allah ya dora mashi. Duk abin da bai shafe ka ba kar kai magana akai. Mutane suna tattaunawa kar ka shiga. Mutane suna munajaci suna ganawa kar ka shiga. Mace da mijinta suna yin magana kar ka shiga. Ɗa da uba suna harkokinsu kar ka shiga. Aboki da aboki suna sulhunsu ko suna wani abu kar ka shiga. Sai dai akan abin da ya shafe ka, maslaha ne zai amfana ga addini da kuma rayuwa. Wannan ɗaya daga cikin harkokin harshe kenan. Sannan kuma kada ka yi magana sai akan abin da yake maslaha ta shari'a, almaslahatu shari'iyya, abin da yake mai amfani ne a shari'a. Kenan abin da muke nufi a nan, yayin da mutum zai yi magana da harshen sai duba ya gani wannan magana da zai yi, shin akwai amfani ga shari'a? Awil maslahati dunyawiyya, al maslaha allati la tukhalifu shara, maslaha ta duniya wanda idan aka duba ta bata saba maslaha ta addini ba, to wannan zaka iya magana akai. Abin da yake amfani ne na duniya gare ka, ya shafi sana'arka, ya shafi aikinka, ya shafi unguwarku, ya shafi garinku, ya shafi kabilarka, ya shafi al'ummarka, ya shafi mu'amalarka da mutane, zai amfanar da su, wannan zaka iya magana akai. Ko kuma abu ne da ya shafi addininka, wannan uwa uba ba za a maka ka'ida akai ba a ce ba za ka yi ba, tunda ya shafi addininka da rayuwarka. Sannan kuma kada ka yi magana, kada ka yi amfani da harshenka don ka ɓata tsakanin mutane. Akwai masu amfani da harshe wajen lalata tsakanin mutane, su lalata tsakanin miji da mata. Akwai masu kashe aure da harshensu. Akwai masu ɓata alaƙa tsakanin uba da ɗa da harshensu. Akwai waɗanda suke ɓata alaƙa tsakanin yaro da mai gidan shi a kasuwa, ko kuma ma'aikaci da mai gidansa a ofis. Akwai masu lalata alaƙa da harshensu tsakanin direba da mai gidansa, tsakanin shugaba da mabiyansa, tsakanin masinja da ofisansa, tsakanin wane ne da wane ne ɗinsa. Kuma wallahi da bakin suke amfani wajen lalata wannan. Wani da ya zauna kullum zagin mutane, ba da aiki sai zagin mutane. Ai wani baka sani ba, ai wani makiyinka ne, ai ni ina ganin ƙoƙarin ka ma wallahi da kake mu'amala da shi, ranar fa ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Al ifsadu bainan nas wala tufsidu fil ard ba'da islahiha. Allah ce kada ku rinka barna da fasadi a bayan ƙasa bayan an gyara ta. Allah ya gyara ƙasa da wahayi, Allah ya gyara ƙasa, ya turo annabawa, ya turo malamai, suna wa'azi, suna karantarwa, suna wayar da kan mutane, suna gaya mutane gaskiya, suna ɗora su akan hanya ta ƙwarai. Kai kuma baka da aiki sai barna. Ka yi amfani da harshenka wajen yaɗa barna, wannan shi ma bai halatta ba, yana cikin hakkin harshe a kanka. Kada ka yi amfani da shi wajen cutar da ɗan uwanka. Idan mutum ya san yana da wannan ɗabi'a ko kuma yana yayi ta da ta wuce, to ya nemi afuwar Ubangiji. Duk wanda ya tuba ya gyara ya aikin mai kyau, Allah zai canja masa. Amma man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Wanda ya tuba ya yi imani ya aikata aiki mai kyau, ya tuba ya yi imani ya aikata aiki mai kyau, to wannan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, Allah zai canja munanan ayyukan nan da suka yi ya mayar musu da kyakkyawa. Ma'ana daga mummunan aiki da ka aikata sai a canja shi, mummunan fa za a dawo da shi, a canja masa riga ya dawo kyakkyawa. Wannan amfanin tuba kenan. Kada ka yi amfani da harshenka don cutar da mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa cewa al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Mu lura da wannan hadisin, ingantacce ne, yana da kyau. Musulmi na ƙwarai, musulmi dan arziki, musulmi dan Alasan barka, shine wanda ‘yan uwansa musulmi suka kuɓuta daga gare shi min lisanihi wa yadihi, Bai yi amfani da harshensa ya cutar da su ba, kuma bai yi amfani da hannunsa ya cutar da su ba. Unzuru ila hadha hadith, ku duba wannan hadisi mai muhimmanci. Qaddama Rasulu sallallahu alaihi wasallam al-lisana ala al-yadi, sai annabi ya fara gabatar da harshe akan hannu, li khatarihi, li'annahu akhtar min al-yad, al-lisanu akhtar min al-yad, saboda harshe ya fi hannu hadari. Shi yasa aka ce musulmin ƙwarai shine wanda ‘yan uwansa musulmi suka kuɓuta daga gare shi, Allah ya taimake su, bai cutar da su da harshensa ba, saboda wannan harshen ya fi wuka kaifi, wannan harshen ya fi reza kaifi, wannan harshen ya fi duk abin da ka sani mai kaifi kaifi. To in kana so ka zama musulmin arziki, musulmin ƙwarai, to ka bari kada ka cutar da 'yan uwanka da harshenka, sannan kada ka cutar da 'yan uwanka da hannunka, wadda gabar magana akan hannu za ta zo. Manzo Allah yake cewa a cikin wani hadisin shi ma ingantacce, wa hal yakubbu nas, shin akwai ma abin da yake afka mutane? Kabba ya kubbu, abin da ake nufi kabba ya kubbu shine wato a zulmuya mutum ko a jefa mutum. Akwai ma abin da yake jefa mutane cikin wutar jahannama, ala manakhirihim, a jefa su wutar jahannama ta kan hanci hancin su, finnari illa hasaidu alsinatihim. Yau akwai ma abin da yake jefa mutane cikin wutar jahannama, idan an zo jefa ma a jefa ka ta hanci hanci, irin abin da harshen ka yake girba. Ina so mu lura da abubuwa kamar haka guda biyu. Na farko, menene abin da yake gaggawar jefa mutane cikin wuta? Shine harshe. Sannan kuma abu na biyu a cikin hadisin shine shi wanda yake amfani da harshensa yake barna ko ya saba Allah har ta kai ga ya cancanci wutar jahannama, to in an zo jefa shi wutar jahannama ma jifan wulakanci za a masa, za a jefa shi ta hanci hanci. Ko faɗuwa ne malam, in za ka faɗi ya kamata ka faɗi ta ɓangaren dama ko ka faɗi ta ɓangaren hagu ko ka faɗi ta ainihin ka kifu, amma ka faɗi ta hanci ya zamanto fuskar ka ce ita za ta fara da kan ƙasa, ai wannan faɗuwar mummunan faɗuwa ne, ba a fiye tashi ba. To haka Allah zai ta jefa mutane cikin wutar jahannama ba dan komai ba saboda sun yi amfani da harshen su wajen yaɗa barna a bayan ƙasa. Manzo Allah ya faɗa cikin wani hadisin, kullu kalam ibn adama alaihi la lahu illa dhikrullah wa amrun bil ma'ruf wa nahyun an munkarin. Dukkan wani zance da dan adam zai yi, to wallahi nauyi ne a kansa, ba amfani ne a gare shi ba, sai dai ambaton Allah ko umarni da kyakkyawa da hani akan mummuna. Yanzu annabi sallallahu alaihi wa sallama ya mana kuɗin goro, ya haɗe ya dunkule gaba ɗaya magana dai da sunan magana da ɗan adam zai amfani da harshe. Kar ku manta muna magana ne akan hakkin harshe a kanka. Duk magana da ɗan adam zai da harshe, to wannan magana ɗayan abubuwa kamar haka ne, nauyi ne gaba ɗaya a kanka, akwai matsala kenan, sai dai yin zikiri kai ko kuma ainihin umarni da kyakkyawa ko kuma hani da mummuna. Yi amfani da harshenka wajen ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat. Harshe da shi ake amfani wajen zikiri. Saboda ƙurewar lokaci za mu ɗan takaita, wani mako za mu ɗora akan wannan hadisi insha Allah ta'ala. Mun tattauna a cikin wannan darasi, in za ku iya tunawa, akan abin da ya shafi wato amfanin harshe a jikin ɗan adam da kuma haɗarinsa, da irin kuma baiwar da Allah madaukin sarki ya yi wa ainihin wato bawa. Kuma dai babban dai buƙata shine a kiyaye wannan harshe ɗin. Ita ce gabar farko da muka fara magana a kanta, kuma saboda muhimmancinta insha Allah ta'ala mako mai zuwa za mu daɗa ainihin wato tattaunawa a kanta. Fatan dai Allah maɗaukin sarki ya amfanar da mu da abin da muka ji, wanda kuma muka yi na kuskure ko tuntuɓar harshe Allah Ubangiji muke roƙo ya mana afuwa da rangwame. Kuma muna fatan Allah ya ba wa marasa lafiyan mu lafiya, masu buƙatun cikin mu Allah biya musu buƙatunsu, Allah kuma ya mana afuwa, Allah kuma ya mana rangwame. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai wani sati insha Allah.
ديننا أمن على الدنيا توخه الجميع.
ديننا. إخوتي هلا إياب نحوه هلا رجوع، إننا بالدين أسد ولنا الحصن المنيع، فاسأل الأكوان عنا.
إخوتي، نحن أشبال العقيدة، نحن أشبال العقيدة، نحن أشبال العقيدة.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.